Kuma Allah ya ba mu ladan shi. Yanzu dai kun ga ƙasa dai tana ta ƙara damewa. Allah ya sauƙi. Ɗazu nake ji cewa masu canjin kuɗi sun ce sun rufe shagunansu a Abuja. Sun daina canjin. Saboda za ka siya dala yanzu an jima ta tashi. In za ka siya sai ka nemi bashi ko ka nemi ciko. Wannan ƙasa abu dai ya kai la haula wala quwwata illa billah. Kuma wallahi in dai talaka zai ci gaba da ma waɗannan azzaliman biyayya, suna haɗa ka faɗa da ƴan uwanka akan ra'ayi na siyasa, to baka shirin samun mafita ba. Kaga mutum wai ya dage yana magana wallahi Dr. Ahmad Gumi ai ya zama yayi kaza, ya je Iran. Kai Dr. Ahmad Gumi ya dame ka, baka da shinkafa a gida, baka da dawa, baka da masara. Wai dan shashanci na ɗan Najeriya wai zai tsaya yana magana Dr. Ahmad Gumi. Sati biyun nan fa da ya wuce kusan huɗubar da aka yi mafi yawancin masallatai raddi aka ba Dr. Ahmad Gumi. Ya je Iran, ya je Iran, ya je Iran, ya je Iran. Kuma abin da ke bani takaici, shi Dr. Ahmad Gumin nan kowa ya san baban shi mutumin kirki ne ba mai kwaɗayi ba. Shi ma Dr. Ahmad Gumin nan kowa ya san shi mutumin kirki ne ba mai kwaɗayi ba. Kuma duk tsiyarka ne dole ka yadda malami ne a addini, dole ka yadda malami ne a boko. Dan ƙarshen dai boko da an yi magana masu ɗaga mana kafaɗa muna karatu su ne likitoci masu science. To shi likita ne, consultant ma. Sannan kuma gashi yana da digiri a ɓangaren addini na ɗaya, yana da na biyu, yana da na uku, PhD kenan. Kuma ya yi karatun zaure don ya karatu a gaban baban shi. Ko jiya na ga karatun shi na muhtasar. Ka san ko dai muhtasar ba karatun irin waɗannan agwalagwan malaman ba ne. Sai dai su je su ɗan ji hadisi ɗaya biyu ku zo su yi ta surutu. A ɗauki muhtasar mutum ya karanta mana. A ƙarabu ma ko askari a ɗauka, kai a ɗau izziya ma ba za a ɗauka ba. Amma shi duk Allah ya hore mishi, amma kawai akan shi suke zagi. Sun kasa gane Imamu Muslim ɗan Naisabur ne. Naisabur ɗin nan province ne a jihar a ƙasar Iran. Naisabur province ne. A mun je da kai ka tuna ko? Naisabur province ne a ƙasar Iran. Imam Muslim ma ɗan Iran ɗin ne. To ka daina amfani da Ziyol Muslim daga yau. In dai kana magana da Ahmad ya je Iran. Kawai an maida mutane mashirmanta, ana zalunta ku, an ɗauke hankalinku daga zaluncin da ake. Cikinka da yunwa baka ci komi ba. Wai ka zo kana kai matsalar ka Dr. Ahmad, Dr. Ahmad ya ce kaza, abin da ya faɗa ƙarya ne. Saudiya kowa na yaban su akan kula da haramin Makka da haramin Madina. Amma kuma kowa in zai faɗi gaskiya sai ya faɗi aibinsu akan yadda suka rungumi Yahudanci, suka rungumi kafirci. A ce yanzu a Saudiya za a fara sai da giya. A Saudiya. Sannan kuma wai dan yayi magana akai wai ya zama laifi. A ba zai faɗi gaskiya abin da ya gani ra'ayin la'aina a Iran ba. Yanzu da gayyatar shi aka Isra'ila za a yi magana? Da gayyatar shi aka yi Amerika ko Ingila za a yi magana? A wai dan ya je Iran, saboda kai adawa ka da su an sa maka kiyayyar su. Allah ya kare mu, Allah ya sauƙaƙe mana. Allah muna roƙonka Allah ka tabbatar da mu akan tafarkin ka madaidaici.